السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صلوات الله وتسليماته على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. من اتبعه فقد هداه ومن عصاه فقد ضل وغوى. ثم أما بعد, yabo da godiya su tabbata wa Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa, wanda ya sake haɗa fuskokin mu a wannan yammaci na ranar Alhamis, 14 ga watan Ramadan, shekara 1400.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am, jazakumullahu khairan. A ɗan uwa, idan ba a manta ba, jiya mun ɗauko bayani akan muharramat, irin matayen da Allah madaukakin sarki ya haramta ma mazaje su aure su. So malam mai Ma'alimu Tanzil, Imam al-Baghawi, ya ce in ka bibici ayan da ka ga mutanen da aka haramta guda 14 ne. Guda bakwai an haramta su ne, aurensu ne ta hanyar dangantaka. Guda bakwai kuma ta sababin waɗansu abubuwa. Daga cikin masu, bayan ya kawo waɗanda aka haramta su ta hanyar dangantaka, so ya jero su, sai kuma ya fara kawo waɗanda aka haramta su ta hanyar dalili. A jiya daga cikin waɗanda aka haramta su ta hanyar dalili mun ɗauki wacce dalilin da ya sa aka ce babu aure tsakaninku saboda shayarwa. Malam ya kawo ƙadiya irin na shayarwa, idan ‘yan uwa ba su manta ba, ya kuma yalwata harce gwargwado da matakaiya wani irin shayarwa ne da za a haramta, har dai a ƙarshe malam ya kawo matakaiya guda uku na shayarwa, wanda da maganganun malamai kai akan wata shayarwa ne yake zamowa haramci. So yau insha Allah tabaraka wa ta'ala da mu ɗaura daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, shine wa ummahatu nisa'ukum. Malam yake cewa ammal muharramatu bisihri, Wa qawlihi, amma wanda aka haramta maku auren su ta hanyar surkuntaka shine da faɗin Allah madaukakin sarki, wa ummahatu nisa'ukum, da iyayen matanku. Wal jumlatuhu anna kulla man aqada nikaha. Mala ya ce zancen yanda yake shine dukkan anna kulla man aqada nikaha ala imra'atin tuhurrima ala nikahi ummahatul mankuhatu wa jaddatuha wa in ula min rada'in wa nasabin bi nafsil aqdi. Malam yake cewa zance yanda zancen yake shine dukkan macen da aka ƙulla aure tsakaninka da ita, dukkan macen da aka ƙulla aure tsakaninku da ita, to mahaifiyanta ta zama haramun a gare ka, haka ‘yar uwa ya ko ƙanwan mahaifiyanta, haka kakanta ma babu aure a tsakaninku duk yanda mai tsarin yayi. Hakan nan kuma dukkan waɗanda suka sha nono da ita wannan ɗin, su ma babu aure a tsakaninku da su. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Malam sai ke cewa warraba'ib jam'u rabibatin wa hiya bintul mar'ati. Sa'annan daga cikin waɗanda aka haramta muku ta hanyar dalili shine akwai rabiba. Malam ce in baka san me rabiba ba, hiya bintul mar'atu summiyat rabibatun litarbiyatihi iyaha. Malam ya ce an ce rabiba ce ita ce ‘yar da ta zo ta zauna a gidan ka tarbiyance ta, ma'ana matan da ka aura ta taɓa yin aure sai ta zo da yarinya. So ita wannan yarinyan da ta zo da ita gidan, ita ma ta zamo haramun a gare ka, babu aure a tsakaninka da ita, saboda tana ƙarƙashin kulawanka, ai ‘yar matarka ce. Wa hiya bintul mar'ati, ita ce ‘yar mace, summiyat rabiba, an kira ta rabiba ne litarbiyatu hu iya, saboda tana ƙarƙashin kulawan tarbiyyanka ne, ‘yar matanka ne. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, fi hujurikum, ai da Allah ce fi hujurikum na ai fi baitikum, a gidanku ne. Yuqalu fulanun fi hujratil fulan, ana cewa wane yana ɗakin wane ne, saboda idan ya zamo yana ƙarƙashin kulawansa. Allati da khaltum bihinna, ai fi ai jama'atuhunna, matan raba'ib din ana maganan wacce ka aure ta kuma kun shiga ɗaki da menene da mahaifiyanta. Kaga kinaya irin na Qur'ani. Allah madaukakin sarki sai saka ya ce allati dakhaltum bihinna, wanda kuka shiga ɗaki da su. Musulunci kullum addini ne mai tsari, addini ne mai kunya, addini ne mai sakaye abubuwa. Amma yanzu rabbana atina fid dunya, sai a hankali abubuwa yanda suka kasance, sai ka ga abubuwa ana faɗin su babu kai babu gindi. Musulunci addini ne mai tsari. Malaike to wa yahramu alaihi aidan banatul mankuha wa banatul auladuha. Malam ya ce a cikin wannan haramcin da har yanzu yana zamowa haramun ne har yanzu a gare shi shi din banatul mankuha, ƴaƴan wannan mata da ya aura din, haka wa banatu auladu, haka ƴaƴan ƴaƴanta ma haramun ne, babu aure. Wa in safala, ko da yayi ƙasa ko zuwa ina ne, minar rada'ati, wannan ƴaƴan ta hanyar shayarwa ne ko kuma ta hanyar auratakayya ko ta hanyar nasaba, ba da dukuli, in dai matukan sun ya shiga ɗaki da ita, bil mankuha, da kenan wanda menene aka aura kenan, in ba su tare ba an ɗaura aure sai wani abu ya wakanu, ba ta je gidansa ba sai ya sake ta, yana da dama kenan ya aure ta, ba a tare tare da shi. Allah hatta law faraqat mankuhatun qabla ad-dukhuli. So ga malam yake cewa a'a ma hatta law faraqat, ko da sun rabu ne da ita wanda ya aura din, qabla ad-dukhuli, kafin su tare da biha da ita, aw mata ko ta mutu, jaza lahu, ya halatta masa an yankiha bintuwa, ya halatta masa ya aure yarta. Kenan hukuncin yana nan ne a lokacin da ya aure ta kuma ya tare da ita. In ya aure ta ana ɗaura aure sai waɗansu abubuwa suka bayyana sai ya rabu da ita, Ko ana ɗaura aure da minti 10 sai ta rasu, shikenan in tana da ‘'ya'yan ‘yan ta fahimce shi, sai ya shiga ya aura, sai ya neme ta. So kenan dalilin, ku kalli addinin Musulunci ya jama'atul musulmina, irin yadda yake kula da ƙadiya irin na surkuntaka da iya tunda ya riga da ya yi mu'amala na ɗabi'antaka na ɗan adamtaka a tsakaninsa da ‘'yar, kuma ya zo ya sake irin nafsin mu'amala. Kun ga muhimmancin surkuntaka, amma yanzu ya surkuntakan ya zamo? Daga inda aka ce akwai aure tsakaninka da mutum, ka auri ‘yarsa ko ya auri ‘yarka, ya kamata a ce akwai surkuntaka, akwai mutunta juna, akwai kimanta juna. Ku kalli Sayyidina, ku kalli Abu Huraira, Allah ya afuwan, Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Yace ni na kasance mutum ne mai yawan yin maziyi. Sai na ji kunyan in je in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaya hukuncin wannan abun da na yi. Me yasa ya ji kunya? Yace limakanat ibnatihi minni, saboda matsayin yarsa a wajena. Ashe kenan zafin kai ne kawai ka je kanka tsaye kan surkuwanka, kuma ka je kanka tsayen babu daraja babu komai, kawai kai saboda kana ganin kai ai ka sha karatu, ka sha kaza, kai Ustaz ne, kawai kai kansa tsaye kana miƙa masa hannu za ku gaisa da shi. Akwai surkuntaka, wa illa an ba haka ba da Sayyidina Ali cewa ai saboda matsayin yarsa a wajena sai na tura fasta hayaitu, sai na ji kunya. Kun ga ashe akwai addini, akwai kunya a addini. Ga can kissan annabin Allah, annabin Musa ma, lokacin da waɗannan ‘ya'ya guda biyu suka zo, ɗaya daga cinsu aka tace masa, inna abi da uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Mahaifinmu yana kiranka ka zo ka ya sakan ya ma ya biya maka shayar da ruwa da kai mana, taimakon mu akan dabbobinmu da kai. Da suka kama hanya, wa ja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Malaman da suke bin diddigin Qur'ani suke cewa a jikin ayan nan akwai karatu guda biyu da zaka iya yi. Waja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya. Sannan kuma da ka iya cewa waja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat, sai ya zamo ala istihya. In ka ce waja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya, sai kai waƙafi. ‘Yar ɗaya daga cikin ‘ya'yan ta zo tana tafiya a cikin kunya. Shi ne malamai suka ce tawilin zancen sai ya zamo fi mashiha istihya'i, a cikin tafiyan da take akwai kunya. Kenan sai suka ce satan amsan da ake so a baka kai mai ƙoƙarin kai aure, lalle wanda da ka aura ka lura yaya tana da kunya. Idan ba ta da kunya za ta iya zuwa ta zo ta bawwaze gidan, ta lalata gidan, da ya rashin kunya ma kowa, ba ta jin kunyan kowa. Sannan kuma za ka iya karanta da alastihi, in ka ce waje adu ihda ma tamshi alastihiya, sai ka tashi alastihiya in qalat inna abi yad'uk, sai ya zamo alastihiya in ai fi maqulatiha istihya'i, a magananta akwai kunya. Kaga kunya nawa yayi aiki a aya? Eh, kunya biyu. Tafiyanta akwai kunya, magananta akwai kunya. Kaga kaman ana baka satan amsa, in baka yi aure ba to ka lura da wanda zaka aura, in ka yi aure zaka ƙara ka lura da wanda zaka ƙara. Kada ka je aure maimakon gidanka yana zaune lafiya, kana ganin na gidan tana virus ne, bari ka je ka nemo antivirus, sai ka zama sai ka ƙaro virus akan virus mai ƙarfi wanda zai zo ya kashe virus ɗin gidanka. Kenan kunyan nan suna ce masa kwalliya ne, amma ya fi kyau awa a mace magananta ya zamo akwai kunya, haka a tafiyanta akwai kunya. In ka kula da shi, sabila da galibi ɗabi'u, galibin ɗabi'un yara maza ko mata aglabi ana ɗauko shi daga mahaifiya. Idan ka je ka auro macen da bata da kunya, bata tana abun da ta ga dama ne, kaga kenan gidanka baka san me zai zama ba. Haka lalle sai mutum ya lura da wannan ƙwarai da gaske. Na'am. Wa raba'ibukum allati dakhaltum bihi fi hujurikum, Da yaran da suka zauna a gidanku, ‘ya'yan matanku. So ƙadiyan da ya ja mu zuwa ga wannan, ku duba kunya irin na musulunci. Aka ce in dai ka tare da ita, to ‘ya'yanta ko da ba da kai suka haifa ba, in ana zaune lafiya kana da dama ka nemi maman ko ka nemi ‘ya'ya. So to amma in kun tare da mahaifiyar, to ‘ya'yan sun zamo ‘ya'yanka. Ko da ‘ya'ya ne ko wanda ta shayar da su ba ta aure su. Kalli musulunci yanda yake kulawa da surkuntaka. Amma a yanzu fa ɗan ƙanƙanin abu sai kaga za ka iya rashin kirki ma surakananka, daga ɓangaren macen, daga ɓangaren maza. Ta zo ta same ka, ta dubi tsaban idon iyayenka, ta maka rashin kunya yanda ta ga dama. Ya kamata a ce ai tun da suka haifa maki masoyinki, ya kamata ki kau da kai akan waɗansu abubuwa. Ku ci Sayyidina Aliyu fa ce waye, sai na ji kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama limakanati ibnatihi, saboda matsayin da ‘yarsa take shi. Me matsayin ‘yar? Matarsa ce. Kenan ashe surkinka namiji, mahaifin iyalinka, mahaifinka ne, akwai kunya a tsakaninsu da shi, da tsakaninka da shi. In duniya na kwance lafiya, bai kamata kana kallon idonsa yana kallon idonka ba. Ko da wajen tattaunawa ne, akwai waɗansu kara da daka masa, ko da an samu matsala yana hukunta a yi ba daidai ba, to kai kada kai, sai dai ka tura waɗansu. Ko yaya dai ya baka ya, ko da an kai ruwa rana an samu dukkan matsaloli, ya fa yadda ya baka yarsa. Kuma su kuka zauna da ita, la Allah alama har kun aihu, hala kun aiki ɗaya ko kun aiki biyu. So sai wani abu ya zo ya kaddara na samun rashin fahimta ko rashin jituwa, a kau da kai, la'alla ba a san me ya daidai ya faru gobe ba. Kuma waɗannan yaran fa an riga da an haɗu kenan, ba za a rabe ba, ba za ka cire jininka a jikinsu ba kamar yadda ba za su cire jininka a jikinsu ba. Kenan ana tare, watan wata rana za su iya ziyara makakansu, watan wata rana kuma za su iya zuwa gidanka, ba a dai rabu ba. La'alla Allah ya ƙara sa albarka, wata rana sai ka ji ana cewa to za a yi auren su, kuma zai halatta inda tsawon rai. Sai a zo kenan bayan an yage ma juna. Shi ne malamai suke cewa duk girman saɓanin da zai shiga tsakaninku da mutum kowaye shi, duk girman saɓanin, akwai haƙƙoƙi biyar da yake da shi a kanka, kai ma kana da biyar a kansa. Duk girman saɓani, mahma kana ikhtilafa, akwai hakkin shi musulmi ne, in dai kai musulmi shi musulmi ne, to gadan musuluncin nan ya haɗa ku da shi. Waɗannan abubuwa guda biyar ɗin da aka kiyaye masa zai kiyaye maka. Akwai a ciki, idan wani abu na baƙin ciki ya same shi ka masa jaje, mutuwa aka masa ko rashin lafiya, ka je ka gaishe shi. In wani abu na farin ciki ya same shi, ka yi masa me, ka taya shi farin ciki. In ya yi attishawa, ka gaishe shi. Hakkoki guda biyar ɗin nan, haƙƙul muslim alal muslimi ai aka ce, in dai musulmi ne shi kai musulmi, to yana da wannan hakkin guda biyar. Shi yasa ma ku kalli dukkan manzon Allah sai ce haƙƙul muslimi, sai ce alal muslimi, ma'ana wajibi ne a kai, an ɗaura masa dole ya baka duk yanda girman saɓani yake tsakanin ka da shi. So balle kuma bayan hakkin musuluncin nan gashi akwai hakki na surkuntaka, kuma bayan hakkin surkuntakan nan gashi la Allah har Allah ya sa an samu albarkan aure, an aihu. Ashe dole a kau da kai akan waɗansu abubuwa. Shi yasa a nan wajen zamantakewa tsakanin mata da miji, duk girman saɓanin da ya shiga tsakaninku, kada ku yi jafa'i ma junanku, kar ku ci mutuncin junanku, sabila da kun san me, kun kalli wani irin kima na junanku wanda duk duniya ba za ka yadda mutumin da duk mutumin da za ka yadda har wani alaƙa ya shiga tsakaninku ta romansiya, to ashe akwai abin da za ka kau da kai a kansa, sai a yi a hankali ko Allah ya kare mu, Allah ya samu dace. Da haka malam yake cewa qabla dukhuli, in dai ba a shiga ba, aw matat ko ta mutu, jaza lahu, ya halatta masa an yankiha ibnatuha, ya auri yatta, wala yajuzu lahu an yankiha ammatuha, sai dai bai halatta masa ya auri menene, gwaggwanta ko innanta ko gwaggwanta. Li'anna Allah ta'ala atlaqa at-tahrim, don Allah ya sake haramcin ne akan ummahatu, iyaye, wa qala fi tahrimi raba'i fa in lam takunu dakhaltum bihinna. Allah ya ce idan ba ku yi shiga da su ba, ma'ana ba ta tare ɗakinta ba, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, Ay ya'ani nikahun, yana nufin babu laifi aure abanatuhunna, ƴaƴansu. An aure ta ba a tare da ita ba, sai ya bayyana cewa ba zai yi a auren da ita ba, sai aka rabu. Faftaraqahunna, sai kuka rabu da su, to babu laifi ku auri menene? Ƴaƴansu. Wa qala Aliyu, Aliyu yake cewa al'ummul mar'atu la tahramu illa bid-dukhuli. Uwar mace ba ta zamo maka haramun, bintuha, ƴaƴan ƴarta, illa bid-dukhuli, sai lokacin da ka tare da mata. Amma in aka ɗaura aure ba ku tare ba, aure ya ƙare saboda wani abu, sai kuma ka ga ƴarta, shikenan babu laifi, ba ta tare ba. Amma in ta tare, shikenan ta zama uwa a gare ka, ƴaƴanta sun zama ƴaƴanka, babu aure. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, yani azwaji abna'ikum, hakan nan ƴaƴan matanku, halailu abna'ikum, hakan nan da ƴaƴanku na halaliya, yani azwaju abna'ikum, matan ƴaƴanku, surakananku kenan, su ma babu aure tsakaninku. Wahidatuha halilatu wa dhukuru halila, ƙwaya ɗaya sai a ce halila, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da ka je ka yi zina da me masoyiyin makwabcinka, halil kenan ko masoyiya. Wa dhukur, macenta sai a ce mata halilatu, namiji sai a ce masa halilu. Summiyat bizalika li'anna kulla wahidin minhuma halul li sahibi. An kira su da wannan sunan ne saboda kowanne ɗaya daga cikin su shi ɗin halal ne mata, ita ma halal ne mata, sai aka ce wa halailu abna'iku, da masoyin ƴaƴanku. Misali, ɗanka ya yi aure, ya auri mata sun tare, to shi kenan da dai mutu babu aure, wannan ta zama ƴarka ce, babu aure a tsakaninku da ita. Waƙila summiyat bidhalika li'anna kulla wahidin minhuma yahillu haisu yahillu sahibu. Malam ya ce waɗansu kuma suka ce an sa mata halila ce sabila da kowace ɗaya daga cikin su halal ne ma ɗaya, ma'ana ita halal ne masa, shi ma halal ne mata. Don haka tun da halal ne mata, maɗan mababansa kuma haramun ne ke. Da haka babu aure a tsakaninku da ita, an sanya mata halal ce saboda wannan abu linuzuli. Wa qila inna kulla wahidin minhuma yahillu israri sahibu min halli wa huwa diddul aqdi. Malam yake cewa ai ɗaya daga cikin su yana halal ne matsayin su saboda kishiyar mai haramci. Wal jumlatu, malam ya ce wal jumlatu hu annahu yahrimu ala rajuli halailu abna'i. Malam ya ce in dunkula maka zance, haramun ne ka auri diyar, ka auri matan ɗanka, wa abana'u auladihi, hakan nan ƴaƴansa ma babu aure, wa in safala, ko da ko sun yi ƙasa ne, minar rada'iti, ta hanyar shayarwa, wan nasbi, ko ta hanyar dangantaka, bi nafsi, da kansa, aqadan, in dai an riga da an daura aure. Wa inna ma qala min aslabikum, ai Allah madaukakin sarki ce daga tsatsonku, li ya'lama anna al-hilla mabniyun, domin mutum ya sani cewa wannan haramcin ya ginu ne a kayin hakan. Wala tahrimun ala rajuli alladhi tabanna. Da nan ne ma sai mu gane cewa da Allah ya ce min aslabikum, ai daga tsatsonku kenan. Da za ka ɗauko wani yaro ka goya shi, ba ɗanka ba ne, babu dangantaka, ka goya shi har ya girma, sai ya aure mace, sai kuma bayan auren ya gagara, kai ma za ka iya shiga ka aura, babu wani matsala. Ba ɗanka ba ne, kawai ɗa ne na goyo. Shi ɗan goyo, tun da Qur'ani ya ce min asalabikum, daga tsatsanku kenan, in ka zo da yaron da ɗan goyo ne, babu dangantaka, kawai ka ɗauko shi ne ka goya shi a gidanka, yana shiga gidan har ya girma, sai ya auri mace. Da ya auri macen kuma suna zaune da shi, sai ya zama macen kama yaron bai san hannunsa yadda ya kamata ba, sai kuma auren ya sai baba kuma ya san hannunsa, shikenan sai ya aura, sai a ci gaba da zama, babu wani matsala, aure ya halatta. Me dalili akan haka? Mala ya ce saboda ai Allah ya ce min aslabikum. Mala ya ce zai fita a cikin haka haramcin alladhi tabanna, wanda kai tabanni da shi. Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama zawwaja imra'atu Zaid ibn Harisa, domin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya aure matan Zaid bin Harisa, yanda suratul Ahzab ya koro abun ku.
Wa yastaqulu lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Da yi mutane za su yi ta surutu, za su yi ta surutu, ai ɗansa ne, a ba ɗa ba ne, aslab. Allah cewa min aslabikum, daga tsatsanku. Wa kana Zaidu tabanna Rasulullahi, da Zaidu kuma ya tabanni da shi, yana ce masa ɗansa ne. Daga lokacin ma aka ce ku dinga ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Da ana ce Zaid bin Muhammad, aka ce a'a, koma kiransa Zaid dan Harisa. Kenan yanzu an ka ɗauko ɗa ka goya shi, ana kiransa da sunanka. Abin da ya dace in yana da mahaifi a kira shi da sunan mahaifinsa. Kayi goyo kuma Allah madaukakin sarki ya ba da lada. Malam ya ce warrabi'u min al-muharramati bisihriya, na huɗu daga cikin wanda aka haramta auren su ta hanyar sukurtaka, halilatul abu, matan babanka, wa in ala, koda ya ɗaukaka ne, fa ya haramu alal waladu, haramun ne ga ɗan, wal waladul waladu, haka ɗan ɗan ma, bi nafsihi, tare da yanda yake da shi, aqaduha, ya aure ta, sawa'un kana al abu, daidai ne baban nan, min ar-rida'a, baban ta hanyar shayarwa ne, aw minan nasabi, ko ta hanyar dangantaka, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wala tankihu ma nakaha aba'akum, kada ku kuskura ka auri ƴaƴan, kar ku yadda ku auri matan iyayenku sai abin da kawai ya gabata. Wa kullu imra'atin taharamu alayka bi aqdin nikahi tahrimun bil wata'i, duk macen da aka ce haramun ne a gare ka ka aure ta saboda ɗaurin aure, to haka da takama haramun ne fi milki yamin, wajen mallaka ta hanyar dama. Ma'ana duk abin da aka ce haramun ne wani ka ya aura saboda an ɗaura aure, to da ta zamo ta hanyar bauta kuma, in dai har mutumin ya take ta, to shikenan wannan haramcin ma, kamar wani fa'ida ne malam ya sake kawo mana Imam al-Baghawi, haka haramcin shi ma zai zamo ya kullu. Fa ya haramu alal waladul walidu, okay, min ar-rada'ati, ta hanyar shayarwa, aw min nasabin, ko ta hanyar dangantaka. Wa qad sabaqa dhikru, malai ce hakika wannan ya riga da ya gabata. Wa kullu imra'atin, dukkan macen da taharrama alayka bi aqdin nikahi, ta zamo haramun a gare ka ta hanyar kulla aure, da harrama bil wada'i, to hakan nan haramcin ma da takanta, fi milki yaminin, ta hanyar mallakan da dama yayi, wal wada'i, ko ta hanyar taka, bi shibihin nikahi, shi ma taka ta hanyar mallaka na hannu yayi kama da aure, tunda akwai mu'amalan aure. Hatta law wata'a imra'atun bi shubuhi, kai ko da mutum ya taki wata mace ta hanyar shubuha, aure ne akwai shubuha a cikinsa ko wani matsala, au jarat bil milki, ko kuma ta hanyar mallaka, to haramun ne ‘ya'yansa kuma su aure ta, sabila da sun riga da sun zama haram. Fa yahrumu alal wata'i Ummul mawdu'a, don haka haramun ne uwar wanda ka taka, ‘ya'yanta su ma sun zama ‘ya'ya a gare ka, babu maganan aure, babu maganan aure tsakanin ‘ya'yansu, a shi wannan yaron da ‘ya'yanka, ko ta hanyar shayarwa ko ta hanyar wani, saboda aure ya riga da ya shiga ci. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai malam ya ci gaba cewa Ummul wata'i wa ibnatuha, da yatta, wa taharramul wata'ati alal abi, haramun ne kuma daga wannan baban in matan tana da wani ɗa a wani waje, so don haka shi ma babu aure tsakaninku. Wa ala ibniha, hakan nan ɗanta ma, walau zana, da a ce walau zana bi imra'atin wa qad ikhtalafa fihi, da a ce mutum da ya zina da wata mace, an samu malamai sun ƙara ma junansu sani akan haka, hal ahlul ilmi sun ƙara ma junansu, fa zahabat jama'atun ila annahu la tahriman ala zani Ummul maznuna, babu haramci auren wanda kai zina da ita in tana da ɗa da ta yi ta aure aure je ka aure ta, in ji waɗansu malamai. Wa ibnatuha, da yatta ma, wa tahrimu zaniya ala al-abu zaniya wa ibnatuha, wa huwa qawlu Ali. Waɗansu malamai kuma suka ce babu aure tsakaninka da ita, ‘'ya'yanta da ta haifa a wani waje ko yaya. Wannan maganan Aliyu bin Abi Talib ya ce, wa ibn Mas'ud, da Ibn Mas'ud, wa Ibn Abbas, wa bihi qala Sa'id ibn Musayyib, haka daga cin tabi'a ma Sa'id ibn Musayyib wa shi ma yana da irin wannan ra'ayi, wa Zuhri, da Imam Zuhri, wa ilaihi dhahaba al-Malik, haka Imam Malik ya tafi akan wannan ra'ayi, wa Shafi'i, da Shafi'i rahimahullah, Allah ya karmu ba. Wa madhhabu qaumun ila tahrimi Yarwi zalika an Imrana ibn al-Husayn wa an Abi Hurairah, wa bihi qala Jabir bin Zaid wa Hasan, wa huwa qawlu ashabur ra'yi. Mala ya ce malaman da suke da yawa daga waɗannan malaman da aka zero su ma suna da ra'ayi, in dai kai zina da mace to babu aure tsakaninka da ƴaƴan da ta haifa, saboda da ƴaƴanta na wani waje, saboda mu'amalan banza ya riga da ya shiga tsakaninku. Walau masa imra'atin bi sha'awatin aw qabal aw qabilaha, fa hal yahillu zalika kad-dukhuli fi isbat al-haram hirma? Malam yake cewa to a ce da a ce mutum da ya shafi mace, rungume ta ko ya yi mata kiss, hal ya ja'alu zalika kaddukhuli, shin kiss da zai mata ko rungumanta shi ma za a hukunta shi a matsayin kamar yayi mu'amalan aure ne da ita, sai ya zama an samu surkuntaka, babu aure? Wa kazalika law masaha mar'atun bi sha'awatin, ka hal tun da ya shafi mace da sha'awa, yayi ne yayi ta'ammuli da ita ta hanyar sha'awa ko da ba ta hanyar halal ba, shin wannan zai zamo fi tahrimi raba'ibu, zai zamo daga cikin irin wannan haramcin ne? Fihi qaulani, malam ya ce akwai maganganu guda biyu a wajen malamai. Wa huwa qaulul aksari aksaru ahli ilmi annahu tusbitu bihi al-hurma. Malamai da yawa suka ce eh, za a tabbatar da haramci, magana na farko kenan. Wasani na biyu yake cewa, suke cewa la tusbitu kama la tusbitu bin nadari bi sha'awati, kaman yanda don mutum ya kalli mace kawai da sha'awa ba a ce shi kenan ya kalle ta ya yi sha'awanta, kuma sai Allah bai kaddara ya aure ta ba sai aure yarta. Allah ya kaddara da yarta ne ko da yarta ko da watanta, ai bara a ce din ya kalli wannan da sha'awa sai ya zama wancan din ma ai ba mu'amala ya da ita ba, kawai kama ta yi. Don haka babu haramci, wallahu alam. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa an tajma'u bainal ukhtayn. Hakan nan kuma cikin haramci da sababi din shine baraka na ƴaƴan uwa guda biyu a waje guda ɗaya ba a lokaci ɗaya, dukan su suna matan ka, baraka ya kafa. Wala yajuzu lirrajuli, bai halatta ga mutum, an yajma'a bainal ukhtayn, tsakanin ƴan uwa guda biyu, fin nikahi, a wajen aure, sawa'un, daidai ne, kanat ukhtan bai kana akhawatun bi abin bin nasbi, daidai ne ƴan uwa ne ta hanyar dangantaka, ya da ƙanwa, uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ba za ka haɗa su ba. Ko kalli jahiliyan jahiliya, za ka auri ya, ka auri ƙanwa, duka ka zaunar da su ɗaya. Ku kalli hikimar musulunci da ya zai fasila abu, babu dangantaka. Idan abin irin na mata ya tashi, ya ake ganin zama? So sabila da musulunci yana so ya kiyaye alaƙa da dangantaka, in ka haɗa ya da ƙanwa, abin irin na mata ta so za a iya yin kisa ai, kowa tana jin kishi. Sai musulunci ce a'a, kada ka haɗa tsakaninsu. Kalli to yadda musulunci yake kare dangantaka, yake kare mutunci. Amma yanzu ya dangantaka da mu'amalan dangantakan ya zamo? Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Malam ya ce daidai ne ta hanyar dangantaka ne ko kuma ta hanyar shayarwa ne. Fa idza naka imra'atun, in mutum ya auri mace, summa tallaqa, sai ya aure ta, ba'inan, ya mata sakin da babu komai, tunda kun san muna da saki raja'i, muna da saki ba'ini, sakin da babu komai, jaza lahu, ya halatta masa, nikahu ukhtuha, ya auri yar uwanta. Wa kadhalika, hakan nan ne ma kuma, law mallaka al-ukhtaini, da mutum da ya mallaki mutane guda biyu, bi milkin yamini, da mallaka ta hanyar bayi, lam yajuz, bare lam yajzi, bare isar, lahu, a gare shi, an jami'a bainahuma, ya tara su duka biyu, mu'amala aure da wannan, ya mu'amala aure da wannan ba, fil wata'i, wajen takansu. Fa idza wata ihdahuma, in ya taki ɗaya, lam yahilla lahu wata'ul akhar, bai halatta masa kuma ya taki ɗaya, duk da ga sunan duka mallakansa ne, hatta yuharrimul aula, har sai ya haramta ma kansa ɗayan, ya sayar da ita ko wani abu, ala nafsi, akan wannan. Wa kadhalika, hakan nan ne kuma, la yajuzu, bai halatta, an jami'a bainal mar'ati wa ammatiha, ya hada mace da gwaggwanta, da nassin hadisi, ko ya hada ta ita da yafindinta. Wala bainal mar'ati, hakan nan ma bare hada mace ba, wa khalatuha, da gwaggwanta, ya ko kanwa, lima akhbarna, da abin da muka ba da labari, an lima akhbarna, da abin da muka ba da labari, Abul Hasan As-Sirkhani qala akhbarani Zuhri an Ahmad anna Aba Ishaq al-Shaybani An Aba Ishaq Shaybani annahu qala an Mus'ab annahu qala an Malik annahu qala an Abi Zinadi annahu qala an A'raj annahu qala an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yajma'u bainal mar'ati wa ammatiha. Kada mutum ya daidaita tsakanin mace da menene, da innanta. Wala bainal mar'ati wa khalatiha, sannan kada ya tara mace tsakaninta da menene, goggonta. Sabila da maimakon a yi maganan zumunta sai a koma maganan mene kuma, kishi. Sai ya zamo sababin kishin nan zai raba al'umma. Kaga kenan duk lokacin da akwai aure a dinga kiyaye alfurman wannan mai zumunta ɗin nan ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, illa ma qad salafa, yani lakin ma mada, sai dai kawai abin da ya riga da ya shuɗe, fa huwa ma'fuun, to wannan kan Allah ya kauda kai a kayansa, li'annahu kana, domin ya riga da ya wuce, kana yaf'aluna, domin da sun kasance qabla al-islam, kafin musulunci ne. Wa qala Ata'un, Ata'u ya ce, wa Siddi, da Siddi yake to illa ma kana min illa min kana Yaquba fa innahu jama'a baina illaini ummi Yahuda wa Rihla ummi Yusuf, cewa sai dai abin da ya gabata kawai da Annabi Yaqubu lokacin da ya haɗa ‘yan uwa guda biyu, shine illa ma qad salafa, in ji waɗansu malamai. Wa ka wa naki hata ukhtaini, ya auri guda biyu ‘yan uwa. Inna Allah, lalle shi Allah, kana, ya riga da ya kasance, afuwan, mai rahama ne ma abin da ya riga da ya gabata, kuma rahimun, mai jin kai ne da kau da kai. Ma'ana ko da ya ya faru, duk wani abin da ya faru, in dai an riga da an yi shi a lokacin da ba a sani ba, Allah yana yafewa daga lokacin kuma sai a dakatar, saboda Allah madaukakin sarki mai yafiya ne kau da kai. Allah madaukakin sarki ya fi na za mu iya tsara aiki.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Barakallah. Malam yake cewa sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da goyawa, saboda wannan wawun din wawun ne na atafi. Wa qawluhu, da faɗin sa, wal muhsanatu minan nisa'i, hakan nan kuma katangaggun mata, katangaggun mata, illa ma malakat aymanukum, ma'ana matan wace katangaggiya wanda ba mata ba ne. Sannan yani zawatul azwaji, ana nufin haka daga cikin waɗanda suke haramun ne ku yi mu'amala da su akwai matan waɗansu. La yahillu li ghairi nakihinna qabla mufaraqati, baya halatta wani yana aurenta kai ma kuma ka zo ka shiga ka aure ta. A'a, tana auren mutum ɗaya ne, bai halatta maka ka shigo ka aure ta sai lokacin da shi mijinta ya rabu da ita tukunna ka zo ka aure ta. Wa illa in ba haka ba, kayi aure ne akan aure. Wa hadha sabiqun min nisa'il lati hurrimat bin nasbi, malam bis sababi afwa. Malam ya ce wannan ma za mu riskar da shi ne, shine cikon cikin mata mataiku wanda Allah madaukakin sarki yake dalilin da yasa ba za ku aure su ba saboda wannan dalili. In mata tana auren wani, kaga haramcin auren matan wai zuwa neman matan wani ke, wanda kuma yanzu cikin musiban da muka samu kanmu a ciki, sai kaga ga mata tana auren wani amma wani kuma yana neman ta. Abubuwa ne wanda kare bare ci ba, zaka gan shi kamar abun nan ne, amma rashin Allah mutane yayi yawa kware da gaske. Idan kana a ta'ammuli zaka ga irin waɗannan case ɗin birjik, ko bai fi wata 2 ba wallahi na yi irin wannan case.
Matan wani ne yana ta ƙoƙari ya shiga ya fita ƙarshe da sihirce sihirce da tsafe tsafe da waye, yana ta ƙoƙari sai ya raba ta da mijinta, ya je yana ya abun nan ɗinta. Balle ya je yana mummunan mu'amala da ita tana matan wani. Haramun ne, haramun ne. Matan wani ne ba za ka so a maka ba, amma wani shi yanzu daga cin musifansa shi kuma baya bai kware ba sai a maka ne mafi girma. Manzo Allah ya ce daga cikin laifi masu girma kaba'ir akwai ka dinga yin zina da matan makwabcinka. Lalle laifi ne mai girman gaske. Wa hadha sab okay, mala yake cewa wannan yana daga cikin jerin haramcin da aka yi shine ka dinga mu'amala da matan wani ko ka neme ta. Matukan mutum zai sake matansa, in dai saki ne wanda akwai kome, duk yanda kake son ta in ka fara ka je ka shiga kana neman ta, ko da nema ne ka shi kana fa neman matan aure ne, har sai ya tabbata cewa ta ƙara iddanta tukunna. Wa illa an ba haka ba tana idda ka je kawo neman ta, daman kenan kana neman ta lokacin da take gida. Kuma wani abu ne da yanzu sai dai Allah da Allah ji kayin su. Kuma daman shi shaidan sai ka wani sai ma in ka dubi wani sai ka ga menene a jikin wannan matan wanda babu a jikin matanka. Babu. Wata kawai saboda musifa ne da za ka tara waɗansu masu mummunan neman mata ma nema na muni ne, sai ka ga matan da yake zuwa yake kashe mata maɗuɗin kuɗi, wallahi matansa a gida ta fita. Abin da duk yake manta inda dai kula yi ma matansa sai ka ga matansa masha Allah duka matan fa ba wani abu ba ne. Dan a gyara nan ne a tare can a fesa wannan a dan gyara nan a gyara wannan shine kawai. Sai za su ce duka matan duniya babu wata mace mai muni, duka mata suna da kyau, kawai kwalliya ne. A ɗan kula da girkinta, ka ɗan gaya mata kalmomi masu kyau, ka dawo da hankalinka, sai ka ga duk munin da take da shi nan ta ƙara yin kyau. Kai ka sa take muni saboda ba ka gaya mata kalmomi masu kyau. Mace in ana gaya mata kalmomi masu kyau ƙara kyau take yi. Kuma ka je ka gwada ka ga mace in ta ɓata rai duk kyanta za ka ga ta yi muni, amma in ka ɗan gaya mata kalma zuciyanta ya sausauta, ya honita, ya habibati, ta yi ɗan yi murmushi sai ka ga ta ƙara kyau akan kyauta, wani bahajata da kwarjini za ta ƙara yi. Amma ka ki ka gaya mata, ka je ga mata a waje tana gaya ma maganan banza kuma kana kashe mata kuɗi, ga zunubi ga kuma wancan na gida kuma ga la'ada ga lada. In ka gaya mata kalma mai kyau Allah ya rubuta maka lada, Allah ya sa maku albarka. Amma wancan kuma ka gaya mata ka kashe mata kuɗi, Allah ya tambaye ka, Allah ya la'ance ka, ya cire maka albarka a rayuwanka kuma ta maka abin banza. Daman shine shu'unci daga cikin shu'uncin sabon Allah kenan. Na'am. Wa yuzawwiju ba'd al-muslimina summa qaddama azwajahunna maharajaini fayanhi Allahu al-muslimu an yankihahunna summa istasna faqala illa ma malakat aymanukum. Malam yake cewa sai fa abin da daman ku ya mallaka. Kenan haramun ne wani yana done da matansa su rabu, in dai ba wai sun rabu rabu wanda babu kome ba ne, ka je ka aura, yana da zafi ai. Ko da kun rabu in dai har kun yi zama mai kyau da matan, ko da ana ya zo ya kaddara kun rabu, duk wanda ya aure ta in kuka haɗe shi ko a sahu ba ka so ko ya sahu da ita, ya aure ma matan ka, to amma kuma ya gefe guda kai ma wace ka sake, ka daure mana ka kaure kai akan kurakuranta, sai ku ci gaba da zama da juna. Daman kuma mai waƙa yana cewa idan ka kasance kana abokinka wanda kake mu'amala da shi kullum kana tuhumansa, fa ishwahidan aw sil akhaka muqarifu dhanbin taratan wa janibu. Duk wanda kake mu'amala da shi yana haƙuri da kai ne, kai ma kana haƙuri da shi. Idan ba za ka iya haƙuri da shi ba to ka je ka rayu kai kaɗanka. Shi yasa manzon Allah yake cewa al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa, mumini ko musulmi da yake shiga mutane sai ya amfani da mukhalada, ya cutu da su su cutu da shi, wa yasbiru ala adahu, yana haƙuri akan cutar wanda suke masa. Kenan a cikin hadisin nan da mu fahimci in dai zan shiga maka da ka shiga mu, to zan cutar da kai da ka cutar da ni, me ake nema mana? Ni ne haƙuri, kai ma kai mai haƙuri. Wa yasbiru ala adahu, yake haƙuri akan cutarwarsa. Wani lokaci zan iya cutar maka da ka cutar mu. Yanzu abu mai sauƙi, takalmi na da nake takawa, takalminka da kake takawa, riga na da nake sawa, riganka da kake sakawa, ba su cutuwa ne. Gadonka in ka kwanta, an ka tashi da ka ga wajen da ka kwanta ya lotse, amma ya taba kuka ya ce wayyo Allah, haƙuri yake yi da kai. Haka takalminka kullum kana taka shi sai ka kashe shi, Haƙuri yake da kai. Haka tufafinka ka sa shi yayi datti yayi tsami, ka ɗauko omo mai zafi wanda in kai wankin da ka ga hannunka ya ci, ka wanke shi, ka durza shi, ka zo ka danna shi da dutse, ka goge shi, ka sake sawa, kana kwalliya, kana ado, mutane suna ga kai kyau, shi kuma ka cutar da shi. Haƙuri yake da kai, haka da yake kai ta matsa masa har sai ka kashe shi. Bai taɓa ihu ba. Haka wanda kake mu'amalan yau da gobe da shi yake haƙuri da kai, ba za ka yi haƙuri da shi ba kai ma. Mu yi haƙuri da mu'amala da junanmu, mu yafe ma junanmu abin da dai, mu kau da kai da junanmu, mu kau da kai, mu yi addu'a na alkhairi ma junanmu. Tunda Allah madaukakin sarki mu ƴan adam, sai mu rufa ma junanmu asiri, balle matan ka wanda kuke zaune tare da ita. Babu laifi mu ja burki mu tsaya a daidai nan wajen. In muka ƙara gaba kaɗan dai da mu mun kwana a jeji. Insha Allah in Allah ya mu gobe sai mu sake tashi daga farkon suran wal aya wal muhsanatu. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Malai mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.